الله الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga ainihin wato Markazu Salafiya da ke ainihin nan Majaro Tudun Wada Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da nake magana, daren Lahadi ne da ya daidai da daren 7 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na da shekara 1433, daidai da 31 ga watan Disamba shekara ta 2011. Mai magana Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, wannan kaset da kake kallo da saurare saƙo ne na musamman daga makarantarmu mai suna Darul Hadithi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Wannan saƙon taken shi farin saƙo na fatan alheri ga ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Dukkanin ahli sunna da duk wani musulmi mutumin kirki ya san cewa rabuwar 'yan uwan shi musulmi da 'yan uwansu a duk inda suke sharri ne, kamar yadda ya san cewa haɗuwar 'yan uwan shi musulmi ga duk inda suke alheri ne. Bi ghaddin nazar, wato yana mai kau da saɓanin da ke tsakanin shi da su, ya san cewa abin da ya haɗa shi da 'yan uwan shi musulmi ya fi girma fiye da duk wani abu da yake zato ko yake zargin cewa ya raba shi da su. Kamar yadda sahabbai suka zauna da junansu cikin haƙuri, akwai waɗanda suke da zafin ra'ayi cikinsu, akwai waɗanda suke da sassaucin ra'ayi, suka zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi haƙuri da juna. Hakanan musulmi za su ci gaba da zama da juna suna ainihin haƙuri da juna. Ka yi haƙuri da ni kamar yadda ni ma haƙuri nake yi da kai. A haɗu a yi haƙuri da mu kamar yadda mu ma haƙuri muke yi da wasu. Wannan shine abin da zaman tare ya hukunta. Babu shakka ƙungiyar Izala ƙungiya ce wadda ta kafu kuma an kafa ta don ta yada Alƙur'ani da ainihin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta yi haka ɗin, tana kan yin haka, kuma za ta ci gaba da yin haka insha Allahu ta'ala, saboda hasken zuciyar bayan Allah da suka kafa ta da kuma kyakkyawar manufar. Duk wanda ya aiki da hasken zuciya da duk wanda yake da kyakkyawar manufa, Allah Maɗaukakin Sarki baya ɓata aikin shi. Allah ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Wanda duk ya kyautata aiki ba za mu wulaƙanta aikin shi ba. Allahu akbar. Don haka addu'ar mu ta musamman ga manya-manyan magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da tabi'u atba'i tabi'ina, waɗanda su ne gwaraza wajen yada Alkur'ani da sunna da kuma isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kamar yadda manzon Allah ɗin ya tsayi wajen isar musu. Sannan addu'ar mu ta musamman ga manya-manyan bayan Allah waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa, kamar su Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani da shi da almajiran shi irin su al-Imam Ibn al-Qayyim da al-Imam zahabi da al-Imam al-Hafiz al-Mizzi da babban malami Ibn Kathirin Dimashqi da makamantansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Alherin Allah ya kai wa waɗanda suka biyo bayan waɗannan da kyautatawa daga cikin malaman kirki, malaman hadisi da fiqhu, malaman sunna. Daga cikinsu akwai su Ibn Hajarin da manya-manyan malamansu su al-Imam al-Iraqi da Ibn al-Mulaqqin da su Ibn Daqiq al-Eid da makamantansu. Har dai addu'ar mu ta shafi duk waɗanda suka biyo baya-bayan ire-iren waɗannan da kyautatawa, irin su al-Imam al-Allamatu Shaukani da Malam Siddiq Hassan Khan da Sheikh Imam Da'awa Muhammad ibn Abdul Wahab da 'ya'yan shi da jikokin shi, mutanen kirki waɗanda suka yada aƙidar 'yan mazan jiya bayan Allah na gari. Alherin Allah da addu'a ta gari ta kai ga Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo da ɗan uwan shi shaƙiƙin shi Abdullahi Gwandu da babban ɗa ɗan halal irin albarka Muhammadu Bello Sarkin Musulmi, da 'ya ta gari Nana Asma'u.
Kallabi tsakanin rauna. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Haka alherin Allah ya kai wa bayan Allah nagari daga cikin waɗanda suka ɗauki ragamar yaɗa wannan da'awa bayan su Ɗan Fodiyo sun wuce, irin su alƙali shar'i Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya yarda da shi, da babban malami limamin Ahlus Sunna wal Jama'a a Kaduna, Malam Lawal Abubakar, da limamin Ahlus Sunna wal Jama'a na farko a nan garin Zaria, a Shekul Imam Ahmad Baba ko kuma Baba Ahmad, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Da a Sheikh Ismaila Idris, gwarzon malami, babban soja, ofisa na sojoji. Allahu Akbar. Wanda wannan dama ce da ta samu wadda insha Allahu ta'ala a yau za mu yi gwargwadon tarihi ga 'yan baya na wannan malami da irin yadda shi ya samar da wannan alheri, kuma wajibi ne 'yan baya su san wannan kuma su yi mishi addu'a. Duk sojan da ya ji wannan kam ya kamata ya miƙe ya sara, domin an ambaci mai gidan shi ne, hafsa ne na soja. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Allah ya ji Malam Ibrahim Arab, babban alaramma, Malam Bawa mai shinkafa, gwarzon malami kuma ɗan boko, Allah ya gafarta mishi. Limamin musulmi na farko ahli sunna da muka taso muka same shi a yankin Sabon Gari, kuma malamin tafsiri, malamin Hudu Cikaji, mune mishi addu'a ta musamman, Allah ya gafarta mishi. Hakanan dattijo kuma ubanmu Malam Ibrahim, muƙaddamin ɗariƙar Tijjaniya, wanda ya dawo ya zama muƙaddamin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gafarta mishi. Allah ya ji kan Malam Ahmadu Gyalle su, shugaban Izala na farko a nan yankin ƙasar Zazzau, Allah ya gafarta mishi. Sheikhul Islam Al'allamatul Mufassir Al'alimus Salafi Ja'afar Mahmud Adam, Allah ya gafarta. Allahu Akbar. Allah ya ji kan babban alaramma Malam Abubakar Ikara, shugaban malamai. Allahu Akbar. Ba za mu gushe ba, akwai daga baya-bayan nan wani dattijan malami daga cikin malamanmu, alƙalin musulunci a Sheikh Haruna Ishaq, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ran shi ba da jimawa ba. Jama'a, waɗannan kaɗan ne cikin gwaraza waɗanda dukkaninsu sun tsayi ne, wallahi duniya ta shaida, kuma Allah shi ne shaida na farko da mala'ikun shi akan waɗannan mutane. Insha Allahu ta'ala mutanen kirki ne, kuma alheri suka yada, kuma alheri suka bari, kuma alherin da suka yada har abada zai bi su, kuma Allah ba zai taɓa lalata shi ba. Akwai wasu attajirai waɗanda suka tsaya tare da malaman nan suka yi aiki, kamar yadda aka samu wasu attajirai suka tsaya tare da malaman farko suka yi aiki. Wallahi ba za mu taɓa manta da su ba sai mun yi musu addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta Alhaji Haruna Danja. Shine attajiri na farko da ya fara gina wa Ahlus Sunna masallaci da makaranta a wannan gari. Allah ya ɗaukaki darajojin shi. Allah ya ba shi lada da duk wata aya da duk wani harafi da duk wata kabbara da za a masallacin shi. Shine mutum na farko da ya baiwa musulmi Ahlus Sunna fili mafi tsada a duk ƙasa da lardin Zazzau domin su kafa masallacin Idi. Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya yauƙaƙi zurriyar shi da ya bari a baya. Malamai da bayan Allah nagari waɗanda har yanzu suke cin albarkar dattijan arziki Alhaji Ahmadu Cancangi da dukiyar shi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alheri. Jama'ar musulmi, wannan yanayin namu wallahi ya yi tsuki daga ya iya ɗaukar sunayen ire-iren waɗannan malamai da waɗannan bayan Allah. Allah ya azurta mu da su, kuma duk waɗannan bayan Allah sun bayyana ne sakamakon hasken da'awar Abubakar Mahamudu Gumi, wadda babban almajirin shi Ismail Idris Zakariya ya biya yada. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alheri. Ba zai yiwu a yi tarihin ƙungiyar Izala cikakken tarihi na gaskiya ba, gaskiya sai an yi ainihin tarihin a Sheikh Ismail Idris. Don haka ina da ainihin dawwamammen, wato dawwananne rubutaccen tarihin Ismaila Idris, wanda insha Allahu ta'ala na tattara daga cikin ayyukan da nake tattarawa, zan saka a intanet nan da kamar watanni 5 zuwa wata 6 insha Allahu ta'ala. Daga cikin waɗannan abubuwan da bincike na ya kai gare shi, a Sheikh Ismail Idris Bafulatani ne gaba da baya, haihuwar uba da uba, kuma an haife shi ne a ainihin wato wani ƙauye daga cikin ƙauyukan ainihin wato Zungur na ƙasar Bauchi mai suna Gwaskwaram. Sai a yi haƙuri, musamman mutanen Bauchi.
Waɗannan irin binciken na bibiyi wasu malamai, sannan kuma wasu garin bincike na na leƙo gare su. Mai yiwuwa furta wasu sunayen za a ji cewa na yi kuskure, sai a yi haƙuri. A ƙauyen Goskaram da ke ainihin wato yankin Zungur ta jihar Bauchi, a nan aka haifi a Sheikh Ismaila Idris. Mahaifan shi malamai ne na addinin Musulunci, domin gyatumar shi malama ce mahaddaciya Alƙur'ani, kuma wadda take rubuta Alƙur'ani daga. Don haka ita ce ta koya wa a Sheikh Ismaila Idris karatu da hadda Alƙur'ani. Allahu akbar. Allah.